A bidiyon mu na magana akan Raise Funded account. Ga wanda yake trading na forex, yawanci waɗansu sukan amfani da wannan challenge account. Menene challenge account? Shine prop firm account wanda mutum zai sa kuɗi ya sai account mai dala 5,000, mai dala 10,000 ko kuma sama da wannan akan farashin wani dala 50, wani dala kamar irin na Raise za ka samu na dala 5 mafi karanci, za ka iya samu na dala 9 da sauransu, wanda sauƙin sai saka jama'a suke yawan amfani da wannan Raise Funded account. Mutum yake iya trading, za ka iya sayan account mai dala 500 akan dala 5 ko kuma dala 9. Wanda farko kamar da suka buɗe a tsarin nasu, idan mutum ya riga ya trading, akwai phase 1 har zuwa phase 3, sannan kuma akwai mai phase 1 zuwa phase 2, inda jama'a dama sukan sayan mai phase 1 zuwa phase 3, wanda shi ɗin ne riga za ka sai shi na dala 500 akan wato naira dala 500 akan dala 5. Kamar da muke kallo, ga yanayin tsare-tsaren su, za mu ga dala 5 da sauransu. Wannan ka zaɓa ka ce ka sai na dala 5, za su siya maka shine dala 500, za su siya maka shine akan dala 5. Wanda da farko lokacin da suke ake trading da shi ba problem, za ka yi trading, in kai passing phase 1 su baka phase 2 account, in kai passing phase 2 za su baka zuwa phase 3, sannan su baka funded account. Wanda kada ka yi trading kuma kai request na withdraw, za ka yi withdraw ɗinka lafiya lau. Inda kuma a iya 'yan kwanaki kwanakin nan sai zamanto sun riga sun yi kamar blocking, ba zai ka iya yin withdraw ba. Sannan kuma in ka riga kai passing, ba zai yi su baka next challenge account ba. Daga baya ke tunanin sun riga sun gudu, bayan nan kuma suka dawo suka ci gaba da wanda sun riga sun canza site nasu. A wancan lokacin ana amfani da bull market, inda kuma daga baya da suka dawo ba su sanarwa mutane ba, da suka dawo kuma sai koma GH market. So wannan yanzu magana nake a nan wurin shine, idan ka riga ka yi trading da Raise Funded account a yanzu, so withdraw ɗinka ba zai yi ba. Za ka sai account ɗin, za su siyar ma, za kuma su baka login detail na account naka na phase 1. In ka gama phase 1, kai passing phase 1, za su baka login detail naka na phase 2. In kai passing phase 2, za su baka phase 3. So har funded account za su baka. Inda problem ɗin yake shine, idan kana so ka yi requesting withdraw, idan ka yi withdraw ba zai kai withdraw ba. Dama tsarin shine babu wani guri zaka ce kai withdraw, sai dai ka yi magana da customer support ɗin suka ce ka yi withdraw shi, kai kuma ka bashi wallet address ɗinka da kuma account ID ɗinka da kuma email address ɗinka, nan za su yi maka withdraw. So in sai zaman to in kai musu magana ma ba za su saurare ka ba, zai ɗibi kusan sati 2 ma ba su ma reply ba. Bayan wannan kuma withdraw nasu kwata-kwata yanzu gaskiya riga ya dakata. Haka sa muka yi bidiyo kan cewa waɗanda suke da ra'ayin siyan wannan challenge account ɗin a yanzu su ɗan dakata, domin idan ka riga ka siya, withdraw ɗin yakan ɗan yin wahala. Saboda ba ni kaɗai ba, akwai jama'a dama da suka yi requesting withdraw, wani ya kai sama da wata baya yi. Amma ka bi ta cikin Telegram kai searching Raise, za ga suna ce maka withdraw iya tafiya lafiya lau, successful. Da zarar kuma ka riga ka yi rubutu kan cewa withdraw ɗinka, ka yi withdraw adadin kwana kaza, withdraw bai fita ba, sai ga sun admin ya yi delete ɗin wannan message naka. Bayan wannan still wani ma ya ƙara yi, idan iya rubuta ya turo, in kana wurin, in kana kan chat ɗin ka gani, shi ma before you know nan da wasu minti kan za ga admin ya ƙara gogewa. So haka ya saka alama muke tunanin kan cewa mai kamar kusan za su sun zama kamar scam ne, za su yi cutar mutane ne. So haka samu ka sami bidiyo domin ga waɗanda suke da niyyar siyan wannan account ɗin kan cewa su dakata da siya, domin gaskiya a yanzu dai withdraw nasu baya, ba mu san nan gaba maybe kuwa su iya cewa su gyara ba. So duk da dai kusan a wanda zaka shigo cikin site nasu wajen chatting ka yi maganar cewar abin ka samu problem, kuma a goge chatting ɗinka, maimakon a maka reply ko kuma a baka amsar da za ka gamsu, sai a goge chat ɗinka. Wannan ke nuna kamar akwai rashin gaskiya a ciki. So haka yasa muka yi bidiyo domin an kar da mutane kan cewa wanda suke da ra'ayin siyan Raise Funded account da su dakata da siyan wannan account ɗin, domin withdraw ɗinsu baya aiki. Kar ku manta kuna tare da channel ɗin YT Crypto, ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabon videos namu a kowane lokaci.